Goge bidiyon nan ki bashi haƙuri, saboda Allah ya tona miki asirin ki, har da wannan katon fuskan ki kaman kashin asuban nan ya fito.
Ke in kin fasa fidda bidiyon nan, kin ci durin uwarki.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Rigima ta barke tsakanin jaruma Sadiya Haruna da fitacciyar jarumar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Teemah Makamashi. Faɗan nasu ya biyo baya ne yadda Sadiya Haruna take zargin Teemah Makamashi da ɗaukan bidiyon tsiraicin wani babba a ƙasar nan, wanda take masa barazanar matuƙar bai bata maƙudan kuɗaɗe ba sai ta wallafa wannan bidiyon a kafafen sada zumuntar zamani. Idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sako muku bidiyon jaruman ƙwaya biyu don jin yadda ta kaya daga bakin su. Amma kafin mu je ga bidiyon gadan-gadan, idan wannan shine karon ku na farko zuwa na taya ta, muna buƙatar ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shirye mu a koda yaushe. Ku yi like da comment gyara ko ƙorafi. Ga bidiyon nan, sai ku kalla.
Wannan saƙon zuwa ga manyoyinmu ne masu kuɗin kasan nan, zuwa ga sanatocinmu ne, zuwa ga manya-manyan 'yan kasuwa masu kuɗi, wanda suna ji idan sun kalla kowace yarinya a social media, idan ta musu su kira kawali a haɗa su. To ku zo nan ku bani kunnen ku, yau zan yi magana akan ku ne. I was shocked today in my shop. Jikina ya yi sanyi. Wani ne zai siya man power, ya gama ciniki ya bani kuɗi na. Na ganye daɗe bai tafi ba. I was like, "Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ga matan nan za su shiga, kai ne ka hana su shiga. Saboda ka san Queen kun san Queen Sadi Skincare akwai sirrika." Ya ce mun sayyada, dan Allah ka su shiga, ina so in yi magana da ke. Na ce ina jin kai. Ce ina da damuwa ne. Na ce feel free with me, menene damuwanka? Sai ya buɗe mini WhatsApp ɗin shi, ya buɗe min wani bidiyo, sai na gan bidiyon shi, na ce subhanallahi, ranka ya daɗe, wannan kai nake kallon tsirara aikon uwarka da wata a gefe, me ya faru, me ya zafi? Sai ya ban labari wai gashi gashi ya ganta ne wane kaza ne a Abuja, ya kira ita, ita kuma da ta tafi ta je, ashe bai san ta musu bidiyo ba. Yanzu haka ya fi one week tana blackmailing din shi, idan bai bata miliyoyin kuɗi ba za ta sake bidiyo. I was like, "What?" Na ce mishi, ka zo gidan gaskiya, ka ce mata idan ita 'yar halak ce ta yi posting ɗin bidiyon ta inda Allah ya kama ta har da fuskanta a cikin bidiyon. Ya ce min don Allah in taimaka mishi, yanzu ya kai sati ɗaya baya cikin kwanciyar hankali, baya iya ci, baya iya sha. Na ce ban wayanka, faɗan da ba namu ba ma muna karɓar faɗanta ne, ya zo gida, ɗan uwana ne, faɗan Maiduguri, babban mutum ne. Na karɓa wayan shi, na yi mata voice record, na ce ke celebrity ce, ta san ni na san ta, ta san ni na san ta, ta tsane ni a social media ɗin nan. Akwai lokacin da abin social yan zuban nan da ya faru, ita ce a gaba ta fara, ta san kanta, ba sai na faɗa ba, kuma wanda suka san ta sun san da ita nake yi. Na ce mata ke idan ke kin cika yar halak ce, dan ya Rasulullahi ki yi posting din wannan tsiraicin a daren yau. Idan kuma baki ba, ni na baki 24 hours, idan baki ba ni sai na yi. Immediately tana online ta ji voice record din, kawai sai ta aiko ina irin da wannan abin zura ido haka, irin she was surprised. Ta ce Sadiya Haruna, to ba damuwa, zan muku rashin mutunci. Ina yin bidiyo nan ne saboda ita, sannan ina yin bidiyo nan ne saboda manyoyi na kasanmu, ku yi hankali. Yanzu matan nan da suke runs, idan su ya rufe, they are desperate in need of money, they are desperate. Ba sa so su yi sana'a, sannan suna so su samu kuɗi a sama. To yarinya, bari ki ji in gaya miki, duk namiji ko yarinyar da kika ganta da kuɗinta, wahala ta sha, ko kuɗin jini ne, wahala ta yi, ba a samu kuɗi a banza. To ina yi bidiyo nan ne saboda manyoyin mu, ku yi hankali. Yanzu mata bidiyo suke yi, ku yi hankali. Sannan ke kuma in kin cika yar iska, daman na baki zuwa daren nan ne, idan baki ba na ce miki zan yi. Kuma idan baki ba, ki tabbata kafin 24 hours ɗin nan ki je ki goge bidiyon nan ki bashi haƙuri, saboda Allah ya tona miki asirin ki, har da wannan katon fuskan ki kaman kashin asuban nan ya fito.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar dai da kuka sani, taku ce Teemah Makamashi, jakadiyar FKD. Na zo da ɗan wani tsokaci ne akan wata ƙaramar mara kunya fitsararriya wanda duniya ta san cewa ni dodanta ce. Sannan na ji tana wani abu, mutane sun tuttura min, suna ta tura min wasu videos, wai wata 'yar hau Ta ce za ta saki bidiyo, mutanen duniya, duk mutanen gari sun ɗauka da ni Teemah Makamashi take. Ni ba da ni take ba, ta san ni dodonta ce. Idan kuma da ni take, in ta fa ke in kin fasa fidda bidiyon nan, kin ci durin uwarki. Ni na ɗaya bana mu'amala da fasikoki. Fasikai ba abokan yawo, ba abokan mu'amala na ba ne ko yawo na ba ne. Ke ma akan irin abu haka muka rabu da ke, ba faɗa ba komai, tunda muka shirya muka zo muka rabu da ke. Na ɗaya, mutanen ma maganin su manyan mutane da ba su san da suwa za su yi mu'amala ba. Idan kin fasa fidda bidiyo saboda mutanen gari suna ta mun waya, wasu su turo min, nace a daina, I stopping, bana so a daina turo min, dan ni ba da ni take ba. Idan kuma da ni take, idan ta fasa fidda bidiyo, kin ci durin uwarki. Ba da ni take ba, dan ni na ɗaya bana fasikanci, bana iskanci. Duk da mutum ba shi zai saidi kanshi ba. Ban ce 100% ni mutuniyar kirki ba ce, amma daidai gwargwado ina kwatanta kare mutunci na. Barantana a zo a yi zubarwa da wani ɗan adam mutunci, wani wai babban mutum. Idan kin fasa fidda bidiyo, kin ci uwarki. Ki fitar da bidiyo. Sannan mutane ba ku sani ba, ai case ɗinsu da wanda suke case, wanda ta ɓata mishi suna, wai ya sa mata HIV, ya sa mata waye waye ɗin nan. Case ɗinsu next month on 12 za a yanke mata hukunci. Shi yasa take neman abokin mutuwa. Ba da ni zaki ba. Wallahi ni ba ni da abun kunya. Yau tun da muka fara faɗa da ke, na ta posting abubuwanki. Da ina da wani abun faɗa ko abun kunya, da kin daɗe da sakewa, tun da ke baki san mutunci ba, baki san amana ba, baki san inda yake miki ciwo ba. Ke kina da abun kunya, kuma voice ɗinki ana da shi. Ni ba ni da wannan lokacin. Kina ga Instagram ko wani social media ma, abubuwan da yake gabana iya gabana, ban da lokacin hawan su. Kin gane, kullun girma ake yi. Ta ɗauka ta zo ta ce ta ga yara suna shirmansa a social media, tana so ta yi suna. Dole sai kin rabu da mutum zaki suna? Na ɗaya, kin yi suna da Teemah Makamashi. Kin zo don a saki a cikin case ɗin yaran nan da suke 'yan Saudiya da 'yan nan Najeriya. Kin zo kin shiga case ɗin, kina ambatan sunayen 'yan fim. Dole sai kin yi suna? Kin ga an manta da ke, kina so ki da a san ki a social media. Dole sai kin rabu da sunan da 'yan fim? Kin kira Hafsa Idris, kin kira Maryam Yahaya.
Ni ce taku Sayyada Sadiya Haruna. Jama'a, ga magana da ɗumi sa. Tun fa ba a yi 24 hours ba, mara kunya ta zo ta ba da haƙuri, ta yi zawo da daddaren jiya ya fi a irga. Wai wallahi tallahi ba laifinta ba ne, sharrin shaiɗan ne. Shaiɗan na barci ana mushi sharri. Okay, fine, mun ji sharrin shaiɗan ne. Nobody is above mistake. We are learning every day by day. Yanzu dai ta inda muka gama da wannan mara kunya yar hau shine ta yi voice record, ta ba ma mutumin haƙuri, sannan ta ce mishi wallahi tallahi ta yi deleting, ta ma yi delete all a wayanta. Muka aje evidence ɗinta na record ɗin nan da ta yi, muna nan tare da
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.